Sauraron mu, to a yanzu dai muna nan ɗakin mayya-mayyan tarurruka na ƙasa da ƙasa da ake kira Centre International de Conférence Mahatma Gandhi, inda ranar nan ta yau 26 ga watan Maris na shekara ta 2025 za a gudanar da babban biki na ƙaddamar da tsarin mulkin riƙon ƙwarya na sake farfado da duk wata siyasa girka ci gaba mai ɗorewa na ƙasar nan tamu ta Jamhuriyar Nijar. To a wajen wannan biki, amma kuma kamin a kai ga ƙaddamar da magana shi kan shi tsarin na transition, wato akwai babban bikin ƙara ma shugaban ƙasa Brigadier General Abdurrahman Tchiani, a ƙara mishi gala daga yau ya koma Général d'Armée, wato gala mafi girma ya zuwa yanzu da wani jami'in soja ke da ita a cikin ƙasar nan tamu ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka yi tsari, akwai da farko jawabi da ministan da ke kula da harkokin cikin gida, Général de Brigade Mohamed Toumba, wanda zai yi ma baki, mayyan baki da suka halarto wannan wuri, jawabi na barka da zuwa, jawabi na lale marhabin. To bayan wannan jawabi na shi ministan da ke kula da harkokin cikin gida, kamar da aka bayani, wato za a sa hannu akan babban kundin da ya shafi duk wani tsarin da za a yi domin gudanar da wannan mulki na riƙon ƙwarya na sake farfado da harkokin tattalin arziki, kyautata jin daɗin rayuwar al'umma da ita kanta siyasar Jamhuriyar Nijar. Sannan kuma daga nan, wato idan Allah yarda, za a wuce wajen yin wannan biki na ƙara ma shugaban ƙasa gala, a canza ta daga gala Général de Brigade ya koma Général d'Armée. Wannan ita ce ya zuwa yanzu gala da wani jami'in soja mafi girma da wani jami'in soja ke da ita a nan Jamhuriyar Nijar. Tunda a can baya idan kun yi la'akari, wato irin su Général Salou Djibo, shi Général de corps d'armée ne, alhali Général d'Armée yana gaba ga Général de corps d'armée. To kenan babban biki ne muhimmi za a gudanar da shi a ranar ta yau a nan ɗakin karɓar mayya-mayyan tarurruka na ƙasa da ƙasa Mahatma Gandhi da ke nan birnin Yamai, inda musamman tuni dai kamar yadda kuke gani mayya-mayyan baki suka riga suka hallaro, suka riga suka zo domin halartar wannan biki, wanda daga yau ne za a soma gadan-gadan shi wannan mulki na riƙon ƙwarya, sabon tsari da zai ba Nijar dama sake fuska, da zai ba Nijar dama sake tsari, da zai sa daga nan gaba hakikanin gaskiya ita kanta ƙasar ta Nijar ta sake alƙibla wadda za ta bata damar ci gaba na gari, ci gaba wanda kowa ke buƙata. Kaɗan kenan daga cikin ire-iren abubuwan da za su wakana a wannan ɗakin taro na ƙasa da ƙasa Mahatma Gandhi da ke nan birnin Yamai, wanda ba shakka babbar rana ce da za ta shiga tarihin ƙasar nan tamu ta Jamhuriyar Nijar.